Rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Faɗa wa duniya ya Rasulullahi, da fadalan Allah da rahamar Allah da su suka fi cancanta a riƙa alfahari. Shi ya fi alkhairi da kai alfahari da abin da ba wannan ba. Aka tambaya Abdullahi bin Abbas, menene fadalan Allah? Sai kira ilimi fadlullahi aziman. Sai aka tambaye shi, to rahamar Allah fa? Sai ci Annabi Muhammadu, saboda aya ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadisin Bukhari, manzala ce inna ma ana rahmatun muhdatun, ni rahama ne kyauta da Allah ya baku, rahama kyauta da Allah ya baku. Malamai suka ce ai wannan ya isa kadai a kafa hujjar maulidi da shi, ko da ba wata aya a cikin, ko da ba wani aya a cikin ayoyin Alkur'ani da za a kafa hujja da taruwan maulidi, wannan ya isa. Wasu malaman suka aka ga ana tashin, ana tara mutane ne a ita mimbari, a tashi malami a ce ya faɗi tarihin manzan Allah, ya faɗi darajar manzan Allah. Ce in dai wannan ne, to ai ba ma annabi ya fara maulidinsa ba, ba mutane suka fara ba, mu muka fara ba. Wanda ya fara shine Alwahidul Qahhar, Allah subhanahu wataala. Idan muka koma cikin suratul Ali Imran, za mu ji kissan maulidin manzon Allah tun kafin a zo duniya, inda Allah yake cewa wa iz akadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna wa la tansurunna. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah ta'ala yake cewa tuna mana ya Rasulullah, in akadha Allahu mithaqan nabiyina, yayin da Allah ya riƙe alƙawari tsakanin shi da ruhin annabawa tun kafin a zo wannan duniya. Akwai wata rayuwar da dukkan mu nan mun yi ta da ku, ita ce rayuwa ta alam ta arwa. Allah da ya halicci ruyukanmu, rayukan da ke jikinmu, ya taskance su, ya killace su, ya ɓoye su a wata duniya tun kafin ya halicci wannan duniyar da muke cikinta. A wannan duniya sai Allah ya tsamo rayukan annabawa, sai tara waje guda, sai ɗauko hasken manzan Allah, sai hasken sai ya masu rumfa kamar yadda wannan tintin ya mun rumfa. Sai suka ga hasken manzan Allah ya haska su. Rayukan annaba suka ce, ya Ubangiji, wannan hasken menene ke haska mu? Sai ce, wannan hasken masoyina ne Annabi Muhammadu. Da ba din shi ba da ban halicce ku ba, da ba din shi ba da ban yi duniya ba, kuma da ban yi lahira ba. Kai, da ba din shi ba da ban yi aljanna ba, da ban yi wuta ba. Bara ma ku ci, bara ma ku ci, lama atainakum min kitabin wa hikmati, yayin da na turo ku duniya, na ba ku littafi, na ba ku annabta, kuna cikin kira, thumma ja'akum rasulun, sai wannan babban manzo sai zo muku, la tu'minun nabi wa la tansur, shin za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi? Kalu akararna, suka ce Allah za mu yi maka, mun tabbata za mu yi maka wannan. Allah ya san annaba nan ba za su saba ba, amma sai da aka tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Allah ya ce fashhadu, kowa ya sa hannu. Aka ɗauko takarda, kowane annabi sai da ya sa hannu, in annabi ya zo zai imani da shi kuma ya taimake shi. Da za a misali zan yi, wani a cikin annabawan nan ya ɗaga hannu ya ce Allah ni ban alkawari ba, da tuna an shafe shi, ba za a yi shi ba. Kamar ayan nan akwai ƙanshin Allah ya yi annabawan su ma dan Annabi Muhammadu. Allah ya fara turo su ne don su yi tallan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su yi saki ka Annabi Muhammadu. Kuma ba wani annabin da bai faɗi zuwan manzan Allah ba. Ga na Annabi Isa nan ya bayyana, ya tara banu Isra'ila, ya ce ya ti rasulun min ba'di ismuhu Ahmad. Ya ce akwai wani babban manzo da zai zo a bayana, sunan shi Ahmadu, ku yi imani da shi, ku bi shi. Babu annabin da bai faɗa al'ummarsa zuwan manzan Allah ba, sai sun tara manya-manyan al'umman sun faɗa masa zuwan manzan Allah.